Sunana Muhammadu Salisu Dauda, wanda aka fi sani da Mr. Brainwork, wato mai Brainwork Academic. Yau zan ci gaba daga yadda muka tsaya a cikin shi wannan academic namu mai albarka, a lecture da muka tsaya wanda muke yi a Candlestick Trading Bible, wanda muke bi daki-daki muke koyarwa, inda mai tambaya sai ya biyo mu a baya wayanda suke cikin wannan academic. To, ga Candlestick Trading Bible, a lecture da muka ya gabata mun tsaya a wannan ne, a daidai wajen da ake cewa wato wanda ake cewa wato mun gama da shi candlestick guda biyun, da bullish candle wato buy candle da kuma bearish candle. Yanzu kai tsaye za mu je ga, mun gama da su wa'innan candles ɗin. To, za mu je ga shi kuma candlestick body size. Wato an ce candlestick have a different size, body size. An ce bi ma'ana an ce candles ɗin da muka yi akai shi bullish candle da bearish candle, wani da ka gan shi babba ne, wani da ka gan shi ƙarami ne. To, gashi nan an ce ma long versus short. Gashi nan mun yi bayani akan shi bullish candle, mun yi bayani akan shi bearish candle. To, ga bullish candle ƙarami na ku gan shi, wannan ɗan ƙararrami shi ma bullish candle ne, amma kun gansa ɗan ƙararrami ne. Ga kuma babba, kun gan shi, shi babba ne. Wannan bearish candle ɗin ga ƙarami nan, ga kuma babba. Bi ma'ana shine simple abu kawai shine, bi ma'ana shi wannan farashin mai ƙaramin, wato an gaya ma farashin ƙarami ne, wato buyers ɗin wato ƙarami ne, ba su da yawa kenan a nan wajen, ba su da yawa. Wannan kuma babban da kuke kallon shi, bullish candle babban ne, yana gwada ma buyers suna da yawa, wato zai haifar da abu, zai haifar da bull, wato zai haifar da kasuwa ta tafi sama sosai kenan. Shi kuma wannan ƙaramin, kun ga signal ɗin shi ya gwada muku shi buyers ɗin ƙananu ne. Haka bearish nan ya gwada muku wa'innan su bearish, wato masu sayarwa a kasuwan kaɗan ne. Nan kuma ya gwada muku masu sayarwa suna da yawa a kasuwan, wato signal ne complete wanda yake gwada ma bearish suna da yawan gaske a kasuwa. Haka shi ma mu koma baya, shi ma wannan bearish bullish yana gwada maka masu saya suna da yawa, wannan kuma ana gwada maka masu sayarwa suna kaɗan. Mun fara shiga cikin candlestick, gashi nan mun yi candlestick body size, mun yi kuma a baya mun yi shi candle, bullish candle, da yanda yake buɗewa da yanda yake. Ga masu sha'awar shiga cikin wannan academic namu, muna yi a Telegram, wato 09038366031. Bara mu koma kan chart mu gwada shi. Kamar yawa a chart kun ga wannan, gashi nan ɗan ƙaramin bearish candle, kun gan shi nan, kun gan shi a nan wajen, ƙaramin bearish candle kuka gansa a nan wajen kai, a nan wajen, wannan wajen kai. Kun gan shi ɗan ƙaramin bearish candle, sai ta kasance wanda ya biyo shi a baya kun ga shi ma ƙarami ne ko? To, bari mu gwada muku wani kuma. Yawwa, kun ga a nan wajen babban bearish candle ne, wanda ya biyo shi a baya babba, kuka ga tafiya, kuka ga tafiya, kuka ga tafiyan kasuwan. To, sai nan wajen kuma kun ga a nan wajen, yawwa, in kun gan shi, wanne ne ma ya kamata mu gwada? Kun san pattern ɗin kasuwan bai a yawa. Kun ga wannan babban bullish candle ne, wanda ya biyo shi a gaba kuma ya kasance babban bullish ne. Kun ga wannan gashi nan ƙaramin bullish candle ne ya kasance wanda ya biyo shi a gaba biyar bullish ƙarami ne. To, kun ga babba, yauwa, kun gani, kun ga babban bullish candle ne yanda ya fito, wanda suka biyo shi manya ne. Haka abun yake. Idan kuka ga babba ya fito, to wanda za su biyo shi babba ne. In kuka ga ƙarami, to wanda za su biyo shi ƙananu ne. Haka shi pattern ɗin yake. Mun gode. Wanda suke sha'awan shi.